To, assalamu alaikum, barka da warhaka, sannunku. Kamar yadda kuke gani, wannan shine tumfafiya. Na san kusan kowa ya san darajar tumfafiya, sai dai kawai da yawa ba su san da za su yi amfani da shi ba. Amma komai na tumfafiya yana da tsananin babban mahimmanci. Kamar yadda kuke gani, wannan furen shi, idan mayu suna damun ka, kana cin furen tumfafiya, sai dai su yi Allah ya isa, babu yadda za su iya da kai. Kuma yana sa ƙwarjini, ana abubuwa daban-daban da furen tumfafiya, farin jini ne, waye waye, duka ana yi da furen tumfafiya. Shi kuma wannan abu mai kaman ball, ana kai ana shi ma wani gagara, komai ana yi da shi. Shi kuma ganyen tumfafiya, komai na tumfafiya, ya ce muku tumfafiya tumfafiya ce. Idan aka samu ganyen tumfafiya aka sa shi a wuta, aka zuba ruwa, aka daddaka habbatu sauda aka zuba a ciki, aka dafa tare da wannan ganyen da habbatu sauda, aka dafa shi ya dafu, sannan aka yi sirace, sai a yi sirace. Kun san irin ya dafu, ruwa na tausa nan, sai ka cire kayan jikinka gabaki ɗaya, ka lulluɓe zani, sai ka yi sirace shi, wannan hayaƙin ya shiga jikinka sosai sosai, ya shiga, an ce kamar allura yake shi, yana zai shiga, ya shiga sosai, ka shiga. Sai kuma shi ruwan, sauran ruwan ka ɗiba ka ɗaure jikinka. Baya kana gama wannan siracen, kar ka yadda wannan zufan da ke jikinka ya bushe, sai ka ɗaure jikinka da ruwan. To kuma kusan ruwan zai yi zafi sosai, zai yi tausa. To kafin ka yi siracen ne, lokacin ruwan ya fara tausa, sai ka ɗiba ruwan a wani abu haka ka ajiye. To lokacin da ruwan kaga ya zamanto, ba a so ka sirka shi da ordinary water. Idan kuma kana so ka sirka shi da ordinary water, lokacin da za ka yi, bayan ka gama siracen, sai ka ɗiba ruwa a bucket, sai ka zuba ruwan da ruwan. Bayan ka gama siracen, sai ka ɗauki wannan ruwan tukunyan, sai ka zuba akan ordinary water, sannan sai ka je ka ɗaure jikinka da shi. Wannan dafa'i ne sosai sosai, kuma ƙaiƙayin ya koma kan masheƙiya. Duk wanda yake da hannu a cikin lamarinka zai gane shayin ruwa ne, ko ciwo ne a jikinka wanda kake tunanin jifa ne, ka je ka jarraba wannan, insha Allah. Ka daure, ana yin shi da safe sannan da yamma. Ka daure kai na kwana 3, amma ranar farko ma da kai karan kanka ka san zaka san, eh, ka gani irin like zaka san kusa Annabi sallallahu alaihi wasallam da kanshi ya faɗa cewa habbatu sauda magani ne na komai da komai banda tsufa da mutuwa, tunda dole idan adadin ka ya kai zaka mutu, kuma tsufa dole idan zaka yi shekaru, a misali ka kai shekara 100, dole zaka tsufa. To amma kuma yana delaying tsufa idan ba ku sani ba. Sai kuma yayin da zaka je ɗiba tumfafiya, idan kai zaka ɗiba da kanka, an fi so ka ɗiba tumfafiya da safe ko kuma ka ɗiba shi da yamma. Kuma ba a cika so ka ɗiba tumfafiya ranar Talata ba, tsakani da Allah, saboda kusan na gaya muku amfanin ranar Talata. Ranar Talata kowa ya san ranar Talata, ba a cika so ka ɗiba shi ranar Talata ba, kuma an fi so ka ɗiba shi da safe kuma da yamma. Shi yasa za ku ga wasu za su ce sun yi amfani da abu bai yi musu aiki ba, wasu za su yi amfani saboda yanayin energy ɗin da ka je ka ɗiba, to shi ma wannan yana contributing. Sai kuma sau da yawa idan zaka je ɗiba all these ganyayyaki da za a ce ka ɗiba ka yi amfani da shi, idan zaka je ka ɗiba, sau da yawa yana da kyau ka ajiye sadaka a lokacin da zaka je ka ɗiba abun. Irin kama a misali tumfafiya, idan ka kalli ƙasan tumfafiya zaka ga akwai cinnaku. To wa'innan cinnakun ko su ne, sai ka ajiye musu sadaka. Irin a misali ka ɗiba ko shuga ka tafi da shi a hannunka, sai ka zuba irin da niyya, kuma duk abin da za ka yi amfani da wannan ganyen ya maka aiki. Akwai Taimako TV a YouTube channel, za su dinga kawo muku amfanin ganyayyaki da abubuwa daban-daban. Idan kana wannan Taimako TV, insha Allahu za ka fi ƙarfin maƙiyanka, saboda za su gaya maka dabaru da addu'o'i da ganyayyaki daban-daban yanda za ka yi ka magance dukkan wani matsalolin da ke bibiyar rayuwanka, insha Allahu. Ku yi ƙoƙari ku yi subscribing Taimako TV. Sai kuma irin idan za ka yi wanka da wankan magani, yawanci ba a cika so ka yi da baƙin roba ba, irin like black bucket, ko kuma ba wai wankan tumfafiya ba, yawancin wanka da ake baku na abubuwa, yawanci ba a cika so ka yi amfani da black ba. Kawai wasu dai ba za su gaya muku ba, kuma za ku ga wani lokaci za ku yi amfani da abu bai yi muku aiki ba. Na gaya muku wani lokaci ya akwai dalili. To wani lokaci zai iya zamanto bucket ɗin da ka yi amfani da shi, saboda black, a kalar baƙi, kala ne na tauraron Zuhal, tauraron ranar Asabar.
To kuma shi kun sani tauraro ne that is too slow, yana da sanyi, irin tsoho ne, irin a misali a ce tsoho kutu-kutu wanda baya iya tafiya da wuri. To a misali haka ne, Saturn is the slowest planet a yanayin tafiyan shi. To kuma irin color ɗin shi kenan bucket, like wani ce bucket, color ɗin shi kenan baƙi. To like irin duk abin da za ka yi, yawanci za ka yi amfani dai kamar a misali wankan magani, an fi so ka yi amfani da kowanne kala, amma banda baƙi kuma da purple. Baƙi da purple, musamman dai baƙi. Baƙi ne dai za ka fi avoiding ɗin shi, ka yi amfani da fari, kowane kala, ko yellow ko ja active ko irin like any color dai haka na, amma baƙi ne don Allah ka ɗan yi avoiding saboda ka samu fast action, ka samu buƙatan ka da wuri. Sai kuma menene kuma zan ƙara gaya muku? Kamar yadda na faɗa, bana son bidiyon nan yayi tsayi. Idan kuna da abubuwan da kuke so, ku je ku samu, ku je Taimako TV ku yi subscribing, ku ajiye tambayoyinku insha Allahu. Duk da bidiyo guda ɗaya ne a wannan channel ɗin, to yanzu na tallata mashi. Insha Allahu idan kuka je kuka yi subscribing, za ku gani yadda za a dinga sake muku bidiyo akai-akai, kuma za ku san abubuwa da dama. Allah ya sa mu dace. Me za ku ce? Idan kuna da tambaya akan wannan wankan, za ku iya rubuta, za a baku ansa insha Allahu. Dan tsakanin da Allah ku riƙe tumfafiya. Ni fa tumfafiya na ɗaya daga cikin babban sirri da na sani. Like na san abubuwa akan tumfafiya ya fi kusan kai, yana da yawa. Tumfafiya dai tumfafiya ce, na gaya muku. Allah ya sa mu dace.